بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفمن يعلم أن ما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار. جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب. سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار.
Allah ya bada nasara, malam.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna ƙara yaban Allah Tabaraka wa Ta'ala, mahalicin kowa da komai, abin bautawanmu da gaskiya, wanda ya halitta duniya da lahira saboda mu kaɗaita shi da ibada. Ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
To jama'a, wannan karatu na Alƙur'ani mai girma, littafin Allah, zancen Allah, wanda barna ba ta zuwa ga Alƙur'ani gabansa da bayansa. Duk ran da za a yi wa'azi na gaskiya na musulunci, to madogarar mu musulmi littafin Ubangijinmu Allah Tabaraka wa Ta'ala, shine Alƙur'anul Karim. Alƙur'anul Karim shi Allah ya wahayi zuwa ga zaɓaɓɓen halittarsa, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya saukar masa da shi don shiryar da bayi gaba ɗaya. Kuma babu wani abin da yake ɗan adam ko aljan ko wata halitta take da buƙatar sani ko bayani face yana cikin Alƙur'ani mai girma, wanda Allah ya ce ma farratna fil kitabi min shay.
فرطنا في الكتاب من شيء ثم إلى ربهم يحشرون.
Kowane taliki mu sani, Allah da ya halitta mu ba wanda ya san mu kamar sa. Mahalicin kowa da komai bai bar mu mu yi fagamniya muna wawaki na yadda za mu yi mu rayu ba a wannan duniya gidan farko.
Wanda yake da farko kuma yake da ƙarshe, duniya. Bayan zaman duniya akwai mutuwa, akwai zaman barzahu, akwai tashin alkiyama, akwai hisabi. To bayan an tashi talikai duka, Allah zai yi hisabi. Ba wanda ba za a wa hisabi ba, amma za a lasafta duk abin da mu talikai muka yi a duniya, kuma Allah ya ba mu sakamakonsa a lahira. Wanda ya da kyau a duniya, muka shaida la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, to Allah ya taimake mu kenan, kuma ya yi nufin tserar da mu gobe kiyama. To za mu ga kyakkyawan sakamako a lahira wanda Allah ɗin shi zai ba mu. Kuma bayanan dokokinsa, ku yi kaza, ku bar kaza, shi ya saukar a littafinsa Alƙur'ani mai girma, wanda ɓanna ba ta zuwa ga Alƙur'ani gabansa da bayansa, kuma baya taɓa zama tsohon yayi. Don abin da ake ce wa tsohon yayi, wani abu ne da ya fito daga wanda yake bai san aƙibar al'amura ba.
Allah ya kara ma lafiya.
Inda duk kuka darje gwanayen rubutu na jaridu da majallu da bayar da labarin halin da duniya take ciki, so kullum lasafta manyan jaridun ƙasarku ko mai masu fitowa da bayanan majalisun da kuke kira na Ɗinkin Duniya. To wacce ta fita jiya, jama'a, yau ta zama kwantai don an wuce ta, bata san me zai faru yau ba, da ka ba ta ɗauke da labarin yau. Don wanda ya rubutunta iya nan gabansa yake iya gani ya gane abin da Allah ya nufe shi ya ganin, Allah ya nufe shi ya gane ɗin. To amma fa Alƙur'ani mai girma littafin Allah ne, zancen Allah ne, kuma Allah shi ya ce, ma farratna fil kitabi min shay, ba mai sakaci ba, in ji Allah. Fil kitabi, cikin littafin nan na Allahul Mahfuz, wanda a ciki Allah ya yi wa manzansa wato wahayin Alƙur'ani mai girma, to ba abin da babu. So da haka Alƙur'ani baran da zai zama tsohon yayi, kuma ba abin da babu. Wanda Alƙur'ani zancensa ne, ya ce ma farratna fil kitabi min shay, ba mai sakaci ba fil kitabi, a littafin Alƙur'ani da Allah ya yi wahayinsa daga Allahul Mahfuz zuwa ga fiyayyen halittar Allah gaba ɗaya, Nabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, min shay'in, komai ƙarancin abu, ba wanda muka bari ba mu sa ba, jiwa ji Allah. Komai girman lamari, ba wanda babu bayanansa cikin Alƙur'ani. To aka saukarwa? Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wanda Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun.
للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Allah ya gaya wa manzansa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, cikamakin annabawa, Shugaban manzanni wanda mahalicin talikai gaba ɗaya ya zaɓe shi, ya ba shi taskiya, ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha.
ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da Allah ya aiko shi ya karantar da duniya gaba ɗaya, to duniyar ta Allah ce, bayan ciki duka na Allah ne, shi ya san mu, shi ya halicce mu, shi ya san farkon da ya ba mu, shi ya san ƙarshen da ya ba mu, shi ya san umarnin da ya ba mu, shi ya san abin da zai mana hisabi a kai gobe ranar lahira. Duniyar gidan aiki, lahira gidan karɓan sakamakon aikin da kowa ya yi lokacin zamanmu na duniya.
Allah ya kara ma lafiya.
Wanda Allah ya sa bawa ya yi da kyau a duniyan nan, to Allah zai sa mu ga da kyau sha Allahu a lahira. Saboda haka, ya al'ummar musulmi, ina yi wa kaina barka, ina muku barka. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihatu. Mu je waye gari mu ga mun kasance musulmi, to gaskiya sai dai mai hamdalar kawai, don lamarin ba na sayarwa ba ne. Da lamarin musulunci na sayarwa ne, da kafin mu zo duniya ma Ƙaruna da ya saya wa 'ya'yansa da jikokinsa. Mu zo mu tarar ana cewa su triloniya. Ƙaruna ya riga ya saye ai. To har ya gama zaman duniya, har ya gama tashan kuɗinsa, bai iya sayan imani ba.
Allah ƙara imani.
Ubangiji, muna yabanka. Allah, muna godiya gare ka. Dabaranmu bata ba mu imani ba, Allah kai ka ba mu. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihatu. Jama'a, ta kanta duniya sai da Allah ya tattare ta gaba ɗaya, ya ba sashin bayansa suka mulke ta duka. To bari mu ɗau wanda yake mun yi imani da Allah, mun yi imani wato da manzannin Allah. Cikinsu akwai Annabi Sulaiman alaihi salam. Sai da Allah ya tattare duniya kaf ya ba shi mulkinta. Yanzu da mun ji ana cewa shugaban ƙasar Maka, Mamlakatil Arabiyyati Saudiya, da masu hankalinmu da wanda yake hankalinsu bai kai ba, kowa ba zai tuna cewa shugaban Mamlakatil Arabiyyatu Saudiya yana mulkin mutane da aljanu ba, sai dai mutunan mutanen ko duk da aljanu. To amma Annabi Suleiman fa, dukkan mutane na zamaninsa da Allah ya ba shi mulkinsu, yana mulkinsu. Dukkan aljanu na zamaninsa da Allah ya ba shi mulkinsu, yana mulkinsu.
وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون.
Wa hushira, kuma sai aka tattaro, li Sulaiman, domin Annabi Sulaiman Allah ya ba shi mulki, junuduhu, rundunoninsa, min aljanna, na daga aljanu, da aljani na ƙarƙashin rundunar Annabi Sulaiman, wal insu, da dukkan rundunonin mutane.
Zamanin Annabi Suleiman yana mulki, Allah ya tattaro masa su, suna ƙarƙashin mulkin Annabi Sulaiman. Wa dukkan tsuntsu wanda muka sani da wanda ba mu sani ba suna ƙarƙashin command na Annabi Suleiman. Fahim, don haka dukansu ba gwamnati ce da bata san mutanenta ba, wacce wani abu zai ce a ce administrator ne ya yi sakaci a gurinsa ya zama shugaban bai sani ba, ko a ce sojawa ne na aljani ya yi sakaci a ce shugaban bai sani ba, ko a ce sojawa ne na aljanu ya yi sakaci a ce a yi mai shugaban bai sani ba, ko a ce sojawa na tsuntsu ya yi sakaci shugaban bai sani ba. Fahum yuza'un, saboda haka dukansu ana tsare su, an san wanda ya zo aiki, an san wanda bai zo, an san wa yake bakin aikin yake yi, an san wanda baya yi. Kai ka san ko wannan Allah ne ya bayar, don ya fi ƙarfin basirar ɗan adam ko wani azanci na ɗan adam ko kuɗin ɗan adam. Aikin na Allah ne. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihatu. Annabi Suleiman da ka fara jin sunan hurtumin aljani mai ɓaragen mutane maji ƙarfi, riƙaƙƙen tsuntsu, waye waye, to mutabadar kenan wanda za ka fara tunawa ko to har ƙwari. Cikin ƙwarin nan har da kwamanda ta tururuwa.
حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون.
Jama'a, waɗannan ayoyi a wani littafi? Ta Alƙur'ani mai ya bari baya? Babu. Ma farratna fil kitabi min shay. Allah ya nuna lokacin Annabi Suleiman yana jagorancin duniya gaba ɗaya, mutane, aljanu, tsuntsaye, ƙwari, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, mai ba da mulki ya bashi shine Allah. Wato ya taso bakin aiki harkar rangadinsa, ya kaga rinduna tana ɗauke da aljanu, tana ɗauke da mutane, tana ɗauke da tsuntsaye, tana ɗauke da kaza, tana ɗauke da kaza. Gwamnati na tafiya a bayan ƙasa. Annabi Suleiman ya zo wani kwari wanda akwai halittar Allah, su ma ƙarƙashin nasu shugaban, ita ce tururuwa da tururuwoyi talakawanta.
Allah ya kara ma ƙarfin imani.
Da yake kwamandan nan wato da take jagorantar rundunonin tururuwa a wannan kwari tana bakin aikinta, tana da kayan hangen nesa. Annabi Suleiman ya doso tsakaninsa da inda mulkin tururuwar yake mil 12. Sai kwamandan tururuwa, Allah ya ce ga abin da ta gaya wa talakawanta. Qalat namlatun, wata irin tururuwa ta musamman mai mulkin talakawanta na tururuwa ta ce, Ya ayyuhan naml, ta ce ya ku tururuwoyi, udkhulu masakinakum, ku shiga gidajenku. Ga umarni. Ba na gaya muku da ka ba ne, akwai dalili. La yahtimannakum Sulaiman, kada Annabi Suleiman ya karairaya ku, wajunuduhu, shi da rundunoninsa. Kuma ba mai zalunci ba ne, ba mai mugunta ba ne. Yana da iya abin da Allah ya sanar da shi na mulkinsa, yana da abin da bai sani ba. In ba ku shiga gidajenku ba, zai karairaya ku shi da rundunoninsa. Wa hum, alhaji Annabi Suleiman da rundunonin nasa, la yash'urun, ko a jiki ba sa jin cewa sun taka wani abu. Saboda haka ku kau da jiki. Akwai tsaro a nan ko babu? To kaga wa zai da wasa a cikinsu? Wace ce ba ta son ranta? Waye sai ya saka rundunar Suleimani ta bi ta kansa ya sha? Ko mutum ne ko aljani ne, balle tururuwa.
فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين.
Allahu akbar.
Allah ya kara wa tilawa albarka.
To ita tururuwa ai ta tike ne a iya inda iliminta ya kai. Sai ta yi fasara na abin da ita bata sani ba. Annabi Suleiman da Allah ya bashi wannan jagorancin nan, tunda yake haddasa tururuwa a ciki, yana da masaniya game da ita. Wa ya sanar da shi? Allah. Da ya ji maganarta, ku ji hanyar sadarwa. Mil 12 tururuwa tana ba talakawanta umarni, Annabi Suleiman na ji. Don me? Allah ya ba shi hanyoyin sadarwa. Fatabassama, sai ya yi murmushi. Dahikan, daga ƙarshe ya yi yadda iya. Min ƙauliha, game da maganarta, tana faɗa abin da bata sani ba. Ta ce shi da rundunoninsa za su tattaka su alhali ba su sani ba. Ya yi murmushi, ya yi dariya.
Amin ya Allah. Amin.
To mil 12 fa sadarwa, ya ji abin da tururuwa take faɗa, wanda a masaniyata a yanzu ko an wa mutum kirari da AI, an ce a duniya shine ya fi kowa sani game da mulkin ƙasarsa, wallahi ga shi ga tururuwa in tana magana ba zai ji ba. To mil 12, kuma tana nuna ita tana jagorancin jama'arta, tana lura da harkar tsaron mutanenta. To ya jama'a, wannan duk jawabi da nake yi din na yi awa nawa yanzu? To amma wannan littafi ne wanda Allah ya ce ma farratna fil kitabi min shay, ba mai sakaci ba fil kitabi, cikin littafin Alqur'ani wanda Allah ya wahayinsa daga Allahul Mahfuz, min shay'in, komai ƙarancin abu ba wanda muka bari ba mu faɗa ba. Alimahu man alimahu wa jahilahu man jahila. To ya jama'a, labari na ba mu, Alƙur'ani na ba mu labarin abin da ya faru zamanin Annabi Suleiman, wallahi lokacin ba haifi Annabi Musa ba, ba a saukar mar da Injila ba, ba a haifi Annabi Isa ɗan Maryama ba, ba a saukarwa da Annabi Musa Attaura ba, ba a saukarwa da Annabi Isa Injila ba. Yau ga labarin abin da ya faru a gurin, mun ji shi kar aina Alƙur'ani mai girma.
Allah ya kara ma imani.
Littafin Allah, Alƙur'ani mai girma, zancen Allah, Alƙur'ani mai girma, allazi la ya'tihi al-batilu.
لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد.
Alƙur'ani mai girma, la ya'tihi al-batilu, duk abin da yake ba daidai ba na barna baya zuwa ga Alƙur'ani, in ji Allah, masanin kowa, masanin komai, mahaliccin kowa, mahaliccin komai, wanda Allah da abin da muka samu da kaɗan, wallahi tallahi, Allah mahaliccin kowa da komai shi ya bamu.
Allah ya kara ma ƙarfin imani.
Alƙur'ani gaba da bayansa ba wani wahayin da ya zo ya soki Alƙur'ani. Dole haka wanda ya zo ya ce bari ya ci gyaran Alƙur'ani, an saukar da wani abu Alƙur'ani an manta ba a faɗa ba, bai yi karo da ayar Allah ba. Wanda ya karo da ayar Allah tsakanin Islam da kafirci, wa sunansa? Allah ya mana tsare daga kafirci. Kafirci mugun lamari, kafirci na mugun sawarwari ga kowane kafirin da kafira. Kafirci ya masa mugun sawarwari a duniya, ya masa mugun sawarwari a lahira. Allah ka tsare mu.
Allah ya kara ma ƙarfin imani.
Allah masanin kowa da komai da ya aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sai da ya nuna mana mu nemi tsaro da kariya kada kafirci ya taba mu. Sai Annabi yana addu'a: a'udhu billahi minal kufri wal faqri wa azabil qabri wa qina azaban nar.
Allah ya amsa mana.
Allah ya yi addu'a. To ku masu sukan addu'a, hanya Annabi daban, taku daban. Abinda Allah ya ce mu yi na addu'a, ku ban da ku kuna suka. Wallahi ku tuba ko ku dawwama a wuta in kun yi sakaci ba ku tuba ba. Allah ka mana tsari. To wal faqri, Allah ka tsare mu daga talauci. Wa azabil qabri, Allah ka tsare mu daga azabar kabari.
Allah ya amsa mana.
Muna addu'a, Allah muna roƙonka, waƙina azaban nar, Allah ka kare mu daga azabar wuta.
Allah ya amsa mana. Allah ya kara ma ƙarfin imani.
To jama'a, kun san gani ga mai tsayarwa, gara ka in saɓaka sosai in zo kafin in kai gurin ya nuna min lokaci. Gara in yi da gaske
Baka nasara.
in kawo gunda nake son darasi ya kawo yau. Allah ka taimake mu. To Alƙur'anin nan da bai bar komai ba. To in ka samu wani ya zo ya ce Alƙur'ani ya zo da sallah da ya zo da azumi, amma ba ya bar siyasa, bai sa ta ba. Allah kuma ya ce ma farratna fil kitabi min shay. To magana Allah daban, ta cewa siyasar ka daban, addinin ka daban, to wancan kafiri ne. Kuma ba da ni ya ja ba, da Allah ya ja. Allah ne ya ce ma farratna fil kitabi min shay, ba mai sakaci mun bari ba, fil kitabi, cikin littafin Alqur'ani mai girma wanda Allah ya wahayinsa daga Allahul Mahfuz, komai ƙarancin abu. Allah ya ce ba mai sakaci Mun bari ba mu sa shi a ciki ba.
Allah ya saka da alheri.
Kafiran Yahudawa, kafiran Turawa, kafiran sauran maguzawa da sarakunansu munafukai suna tayi na shiga wuta, suna wa mutane talla cewa su ja da Allah. A'udhu billahi samii'il alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafathihi.
Amsa malam. Allah ya kara.
Allah ya ce ma farratna fil kitabi min shay. Yahudi ya ce Allah ya bar maganar siyasa babu ita a Alƙur'ani. Wanda ya halaka ɗan boko, boko addini a gurinsa, ya ce ya za a haɗa addini da siyasa? Amma musulmi ne muke gaya maka, Allah ya ce ma farratna fil kitabi min shay, ba mu sakaci ba fil kitabi, cikin littafin Alqur'ani, min shay, komai ƙarancin abu, ba wanda muka bani ba mu faɗa ba. To mu mun ɗau magana Allah, kai ma muna kiran ka zo mu ba Allah. Idan ka falle kai wajen shaidan, ka halaka. In mace ce kika falle kika bar magana Allah, kika ce bai san da magana siyasa ba ko bai hada ta a addini ba, kin bar Allah, dawo cikin musulunci, ko ki sakaci ki mutu ki dawwama a wuta. Allah ya mana tsari. Allah ka keɓo bayi. Waɗanda suke so su ansa wa kafirai cewa wai ai babu addini a siyasa, to mu da muke wa'azi ba da mu suke ba. Wanda ya saukar da Alkur'ani, Allah ya ce ma farradna fil kitabi min shay, da shi suke faɗa. Allahu la yuharab, ba wani taliki da ya sai faɗa da Allah, babu. To jama'a, mu musulmi, akwai siyasa a addinin musulunci ko akwai mai ja? E, arna na ja, amma mu musulmi mun san akwai siyasa a musulunci. Ma farratna fil kitabi min shayi. Mu musulmi mun san akwai kasuwanci a cikin musulunci. Kafirai suna cewa kasuwarka daban, addininka daban, amma Allah ya nuna mana fa'iza ƙudiyati salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun.
انتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا، واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
Jama'a, mun yi wa'azi akan wajabcin sallar Juma'a gare mu, mu musulmi, ya fi so kam, don a ciki da Allah ya kira masu imani, ya ayyuhal ladina amanu, sai ce idza nudiya lis salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bai'a zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun.
Allah ya kara ma lafiya.
Allah sai ya ware ya kira masu imani kawai, alhali kuma shi ne Ubangijin masu imani. Allah ka sa da mu cikin masu imani, mazanmu da matanmu, yaranmu da manyanmu da haularmu. Sai ware kafirai bai kira su a nan ba, sai ware munafukai bai kira su a nan ba, sai ware fasikai bai kira su a nan ba. Sai ce ya ayyuhal ladina amanu, ya wannan da kuka ba da gaskiya. Na'am ya Ubangiji, mun ba da gaskiya da kai. Nashhadu an la ilaha illallah wa nashhadu anna Muhammadar rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Don mai son kansa da alherin duniya da lahira, A mambarin Musulunci ina wa'azi, ina kiran jama'a, ku taho zuwa ga addinin Allah Musulunci. Ya jama'a, ku taho mu bi Allah da addinin Allah Musulunci. Ba ra'ayina ba ne, Ubangiji ne ya gaya mana addininsa Musulunci. Ya ba mu ji, ya ba mu gani, ya ba mu tunani. Ya ce inna dina inda Allahi.
إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب.
To kun gane jama'a, Alƙur'anin nan da muke wa'azi, muna kawo hujja da ayoyin Allah. To Alƙur'anin ne Allah ya ce inna dina, tabbas addini, sanannen addinin nan, ga alif da lam, al-mu'arraf bil alif walla, tabbas addinin nan sananne, inda Allah, a wajen Allah, al-islam, sunansa al-islam. Wanda ya ce wannan maganar wani Allah ce ba ta Allah ba, to ba musulmi ba ne. Don Allah ne ya faɗa, kuma a littafin Allah Alƙur'ani mai girma ya sanar da duniya, kuma ba yadda wani zai ce shi mahaddacin Alƙur'ani ne ko marubucin Alƙur'ani ne, ya zo ya karanta Alƙur'ani bai karanta da inna dina inda Allahil islam ba, a ce karatun ya cika. Zai yiwu? Akwai wani marubuci na Alƙur'ani da zai rubuta Alƙur'ani a ciki bai rubuta da inna dina inda Allahil islam ba, a ce rubutun Alƙur'aninsa ya cika? To jama'a, ku taho mai Musulunci mu bauta wa Allah shi kaɗai. La ilaha, babu abun bautawa da gaskiya cikin sammai da ƙasai da abin da yake tsakaninsu, illallahu, sai Allah shi kaɗai ne abin bautawa da gaskiya. Bayan Allah gaba ɗaya da wayanda Allah ya ba su ƙololuwar daraja, annabawa, manzanni, cikinsu kaf babu wani abun bautawa. Abun bautawa talikai duka shine Allah shi ɗaya.
Allah ya kara ma lafiya.
Zo da haka ba a bautar shugaban talikai duka, cikamakin annabawa, shugaban manzanni, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shi ba abun bautawa ba ne. Shi ma bawan Allah ne, shi ma Allah yake bautawa. Mu da Allah ya ba mu imani da Musulunci, ya wajabta mana mu kwaikwayi addini daga karantarwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana.
لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Jama'a, ga wata lakum, kyauta daga Allah. Ya ce laqad kana lakum, wallahi ya kasance lakum dan amfaninku ne, ya al'umar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, kuna da fi rasulillah, cikin rayuwar manzo Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, kuna da uswatun hasanatun, kwaikwayo mai kyau. Lakum, naku ne. A nan Allah ya bar abin mai rabo ya kama. Idan wanda ya fitar da kansa daga lakum ɗin nan yana da dama ya yi, ya ce ai wannan da musulmi ake, to da mu ake, al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mu lakum ɗin nan da mu ake.
Gaskiya ne malam.
Wanda baya so ba da shi ake ba. Dan ya ayyuhal lazina amanu Allah ya ce. To wanda bai imanin fa ba, sai dai kuma yana cikin bayan Allah wanda ba dan mu bautawa Allah da addinin Allah ba, da Allah bai yi duniya ba, da Allah bai yi lahira ba. To kai kafiri, ran nan naka da Allah ya baka dan ka shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah ne, dan da mu da kai mu bautawa Allah da addinin Allah wanda Allah ya ce sunan addinin nasa al-Islam. To in ba jahilci ba, in ba san rai ba, ya zan zo na yin kira musamman ma a cikin musulmi in ce jama'ar musulmi, ni halin nan da muke ciki a Najeriya na farowar zaɓen siyasa a jagwalgwalan tsarin can na demokradiyya da turawan mulkin mallaka suka tilasta mana, amma sun ce ƙuri'ar da mutane suka fi yawa to a nan jagoranci yake. Na ce ta kwana gidan sauƙi. Mai zuwa sama in ya taka faifai. Sai na ce to ni ranar zaɓe in Allah ya yarda, Muslim Muslim. To siyasar da ta yarda da wannan, siyasar da ta yarda da wannan, ta ce shugaban musulmi, mataimaki musulmi, to ni Alhaji Sani, in Allah ya bani tsawon rai, wallahi tallahi wannan zan zaɓa. Ko fa ni na sa ku dole? Kun isa ku hana ni? Muna da yanci ko babu? A Najeriya ina cikin wanda za su yi ƙuri'a, za su yi ƙuri'a in Allah ya yarda. To amma duk da na ce Muslim Muslim, idan wani shi ma ce Muslim Muslim, ranar zaɓe ya je ba ƙuri'a, to a ina zai jefa? To ina kiran kaina da ku don Allah gaba ɗayan mu, wanda duk ya yarda da Allah, wanda duk ya yarda musulunci ne addininsa, don girman Allah mu yi ƙuri'a, mu yi nuna Allah cewa mun yi niyya za mu zaɓi siyasar da ta yadda musulmi shugaban ƙasa, musulmi mataimaki, nan za mu zaɓa mu al'ummar musulmi waɗanda suka yadda irinmu. Kun san wani abin mamaki? Wallahi akwai wanda suke kiristoci ne ba musulmi ba, su ma sun yadda nan za su zaɓa, akwai su. Dan ni ai har sun zo har gidana, kuma ban yi a ɓoye ba, kun gansu. Fasto fasto da waya suka ce wallahi Muslim Muslim ɗin da shine alheri. Ni na sa su dole? Kan su zo ma ni ba san su ba. Ko ba ai ba ne? To kar ku dinga ce Muslim Muslim ba ƙuri'a. Ku je ku yi rijista, ku bi layi, ba zagi, ba duka, ba fashi.
Allah ya kara maka kariya. Amin.
Kun ji wannan? Wallahi mu musulmi mu yadda mu musulmi ne. A baki da zuci da aiki. So kun yadda duk wayannan gurin mu yadda da mu yi musuluncin? Kun yadda? A baki da zuci da aiki. To ta ɗebo da faɗi. Barin kira 'yan su mutane kaɗan. Ya ku 'yan kasuwa musulmi, to ku yi kasuwancin musulunci. A kasuwancin musulunci ba yaudara. A kasuwancin musulunci ba algus.
A kasuwancin Musulunci ba rantsuwar ƙarya. A kasuwancin Musulunci ba sayar da kayan jabo don ai maza maza ai kuɗi. A kasuwancin Musulunci akwai rangwame. Ranar lahira wajen ba da shaida lokacin hisabi, wato akwai wani ɗan kasuwa, mala'iku za su ba shi shaida. Allah, wannan ɗan kasuwa mai tausayi ne, ya raba kaya, an saya, an biya, an ci bashi, an yi kaza. Wani bayan ya ɗauki bashin tsakaninsa da Allah yana son ya biya, sai sha'ani ya murɗe, kasuwar ba ta tafiya masa. Da aka zo ranar biya, ya ce wallahi kuɗi bai cika ba, ga kaza, ka karɓi kaza. Sai ya karɓi wannan, ya ce to aje a nema, na tausaya maka, mu ma da muna ƙananan 'yan kasuwa ta nan muka biyo. Aka sake bugawa, sai suka ce masa ai abin har yanzu dai. Ya ce to ni na yafe masa, ku ce na yafe masa sauran. Sai Allah ya ce, sai mala'ikun su ce Allah halinsa kenan a duniya, bayan Allah ya san komai. Sai Allah ya ce to ku ce yanda ya tausaya wa bayina, ni ma na tausaya, na man rahama. Jama'a kun ji aljanna dindibus ga 'yan kasuwa masu rabo. To wanda ya ce shi ba ruwansa, kar a kai shi wajen malamai su yi sulhu, su je su dinga jamar aya da hadisi a cinye mar kuɗi. To ya yarda da wannan ayar? Za a je ranar tashi alƙiyama bai je ba. To idan Allah ya ce yadda ka ƙi jin tausayi, Allah ya ce shi ma ya ƙi jin tausayinsa. To ina ranar kuɗin? A nan a kasuwanci Islam ya shiga ko bai shiga ba? To mu ɗauko manoma. Islam ya shiga noma. Hatta nomar idan mun yi sai mun roƙi Allah. Allah kai ne mai tsirar da hatsi, mu mun shuka namu ido. Allah ya nuna wa'azin tauhidi, hatsin da muka shuka, masara ko gero ko dawa, in ya bayar da ruwa sai hatsin nan ya riɓe, sai ya riɓe, sai Allah ya fitar mana da yabanya, sai ya mayar mana da ƙwayoyi. Mun shuka ɗaya, ya sa a yi zangarniya mai ƙwaya 100. Mun shuka ɗaya, ya riɓe ɗayan nan, ya fitar mana da yabanya, ya ja karan gero ko dawa, ya ba mu ƙwayoyi wacce ma sun fi irin tamuran da muka shuka gwaɓi. Sai da ya maimaita mana ya ba mu 100 ko fiye. Sai ce in kun yadda ni na baku, idan kun yi girbi da ruwan sama ko kuna zaune a guri mai fadama da take tsatse, ku shuka in baku daga ruwan fadamar da na yi muku, to ku raba gida 10, ku ɗau 9 na baku, ku ɗauki ɗaya ku bayar zakka, ku ba wa 'yan uwanku.
Allah ya kara ma lafiya.
In wani da ya zo ya samu ya ce tab, yanzu manyan furɗa-furɗan buhun nan guda 10, ya ɗau 9 ya ɗauki ɗaya ya ba wani, ya taya shi huɗa ne. To wannan ɗin shi ya ce kai zakka ko Allah? In ya ce kai wayan malamai ne, to ina addininsa? Kaga garin hana zakka ya zama dangin ƙabila, akan ya ɗauki abin da Allah ya bashi ya bayar dan Allah, Sai abin ya buɗe mar ido, sai ɗan ɗebi wani ya rage. Kasa akwai masu irin wannan zakar, ya ce malamai sun sa su a gaba, kullum maganar zakka, kullum maganar zakka. Ya ce ga zakka, ga zakka, sai raba kuɗin gida 10, sai ya ɗau ɗaya. Ya ce yau malamai sun san kan kuɗi ne. Ya ce a nemo masa mutum 50, ga dubu ɗai ɗai zakka. Alhali Allah yana bin sa miliyan 2. To mu mutane ai ya mana wayo, dan ba mu san gaibu ba, amma Allah da ya bashi fa zawa Allah wayo. To rowa ta kai shi wuta, kuma ya sai ce ba a wa'azi, ba a faɗa. To ma farratna fil kitabi min shay. Allah ce ba mu yi sakaci cikin littafin Alkur'ani min shay, komai ƙarancin abu, ba wanda ba mu faɗi hukuncinsa ba. To wanda ya ce addinin ka daban, dukiyarka daban, da waye ja? Wanda ya ce addinin ka daban, auren ka daban, da waye ja? Wanda ya ce addinin ka daban, makwabtakarka daban, da waye ja? Allah ya ce ma farratna fil kitabi min shay. A karantar da musulunci jama'a ya taso ko da mai ja? Allah mu ba ma ja. Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون.
Jama'ar musulmi, jama'ar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, alhamdulillahi rabbil alamin. Jama'ar musulmi, barka barka. Alhamdulillahi allazi bi ni'mati tatimmu salihat. Ubangijin talikai gaba ɗaya, ubangijin kowa da komai, Allah ya daga darajar mu mu musulmi, al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ce kuntum khaira ummatin, al'ummar musulmi kun kasance ko kuka fi kowace al'umma alheri. Ba a wani banza, ba da kirari ba ne, ko kuka fi kowace al'umma alheri. Ukhrijat linnas, an fitar da wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan amfanin mutane duka. Wani aiki ne zai wadaci mutane duka, da musulmi da kafiri da salihin bawa da fasiki? Wa'azi ne. Kuna wa'azi, tamuruna bil ma'rufi, kuna wa'azi, kuna umarni, jama'a ku zo mu yi abin da aka sani a cikin Alkur'ani, a cikin hadisi, a cikin littattafan fiqh na sanin makamar addini. Ku taho jama'a, ku taho jama'a, mu bi Allah da addinin Allah, al-Islam. Allah ya ce to da wannan kuka samu wannan daraja. Kuna hana mutane kan su yi mugun aiki. Jama'a, mu riƙe tauhidi da kyau, kyakkyawan aiki na kan gaba.
Allah ya kara ma lafiya.
Jama'a, mu nisanci shirka, kar mu yi kafirci, kar mu yi munafinci, kar mu yi fasikanci. Duk abin da ya taɓarɓare ga zaman duniyan talikai wanda shaidan yawa sharri kaf, ba kamar munafiki. Ya fi kowa asara a lahira. Duk lalacewa arna, in an tashi lodin masu barna a wuta, to munafiki ne shimfiɗarsu.
إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا.
Allah ce innal munafiqin, tabbas munafikai, wato idan an gama hisabi ranar tashi alkiyama, aka dankare Yahuda a wuta, aka dankara mushan-mushan Nasara Kirista a wuta, sun ce Allah ba ɗaya ba ne. Yahudu ya ce Allah ma talaka ne, su ne masu kuɗi, ji Yahudu.
Kawo ayar, kar wani ya ce an wuce gurbin.
لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء.
Jama'a.
سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق.
Allah ka kare mu, Allah ka nesanta mu daga sharrin Yahudu, Allah ka nesanta mu daga sharrin Nasara, Kiristoci musha musha. Masifar da Yahudu ya jawa kansa, ya zagi Allah, ya ce Allah ne fakiri, su ne masu kuɗi. Nassan a cikin Alƙur'ani, ba wanda ya sai cire shi. Me Allah ya ce a cikin Suratun Nisa'i?
آل عمران، لقد سمع الله.
Laqad sami Allahu, Allah ya ce wallahi tabbas Allah ya ji
قول الذين قالوا.
Ƙaular lazina qalu, maganar waɗanda suka ce inna Allaha faqirun, ai wai Allah fakiri ne bai da komai, in ji Yahudu. Allah ya ce to, Allah ya ce to naji maganar da Yahudu kuka faɗa. Suka ce wani hannu mu Yahudawa, ji su, agniya, mu ne masu kuɗi, in ji su. Allah ya ce to naji maganar da kuka faɗa a Yahudu. Sanaktubu ma qalu. Allah ya ce za mu rubuta abin da suka faɗa, don kowanne ɗan adam akwai mala'ika tare da mu mai rubuta alherinmu ta hannun dama, akwai mala'ika mai rubuta mugun aikin da mutum ya yi ta hannun hagu. Duk abin da mutum ya yi, Allah ya ji, ya sani, ya fi wayannan mala'ikun jin da sana. Ya ce mun ji abin da kuka faɗa, kun ce Allah fakiri ne, ku ne masu kuɗi, masu wadata. Allah ya ce to mun ji wannan. Ga wani aiki da kuka yi duk mun ji mun gani. Wa qatala humul anbiya. Allah ya ce da ke kashe annabawan da kuka yi ko Yahudu, da gairi haƙƙin, haka sidda. Yahudawa sun kashe Annabi Zakariya haka siddan fa. Allah sarki, gidadawan Kiristoci. To yau gidadawan Kiristoci in ka taɓa sai su Yesu, Yesu, Yesu. Ah, to waye Yesu? Sun sai maka suna nufin Annabi Isa. To Yahudawa sun taru sun ce a kashe Annabi Isa. In ba ku da karatu ne, ku je ku yi karatu. To wanda ya zo ya ce a kashe Annabi Isa, ya buga, Allah ya kunyata shi, ya kasa kashe Annabi Isan. Duk da haka AI a farfaganda sai ce ya kashe shi, ya gicciye shi, ya yi ƙarya. Burinsu su kashe Annabi Isa. Suka ce sun kashe shi, sun gicciye shi. Allah masanin kowa da komai ya ƙaryata su, ya ce wa ma qataluhu.
قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما.
Allahu akbar.
ما قتلوه وما صلبوه.
Suka je sun kashe Annabi Isa. Radadadada sun taru don wani mamuguncin Yahudu, suka ce rana sai sun kashe Annabi Isa. Shi da kansa ya ga dirin kafirai arna sun taru a kansa, ya yi addu'a, ya nemi Allah ya kare rayuwarsa. Dama kuma Allah akwai alkawari da ya gaya wa bayi, ya nuna duk wanda ya addu'a ya roƙi Allah, Allah zai amsa. Kuma duk masu yin addu'a Allah ya amsa kaf, ba kaman annabawa. In su yi addu'a ba a koma da ita baya. To Annabi Isa A cikin annabawan manzo ne, a cikin manzannin ma ulil azmi ne. Suka Yahuda suka tashi suka ce a kashe shi. Ya roƙi Allah ya kare rayuwarsa, Allah ya amsa. Sai suka ce sun kashe shi. Sai Allah ce ƙarya suke, wa ma qataluhu, ba su kashe shi ba. To jama'a, ga magana Allah, wa ma qataluhu, ga magana kafirai da shaidan ya kaya gaya musu, suka ce an kashe shi, an gicciye shi. To mu ta Allah muka ɗauka. Mu mun yadda kafirai, arna, munafukai da suka nufi Annabi Isa dan ma da suka nufi Annabi Isa za su kashe shi, Allah bai yadda ba. Sun yi kuma ƙarya, sun ce sun kashe shi. Allah ya ce wa ma qataluhu, ba su kashe shi ba, wa ma salabuhu, ba su gicciye shi ba. Kaje to me ya faru a nan? Allah ya ce a wannan rububin shubbiha lahum, kaikaye ne ya koma kan mai mashekiya, wa'anda yake komandojin neman kashe shi. Sai Allah ya juya idanun Yahudu 'yan ta'adda ɗin, suna son su kashe shi, sai suka zaci ɗaya a cikinsu shine Annabi Isa, suka kwankwatse shi. Bayan sun kashe shi, sai suka fara shiga taitayinsu. Sai wasu suka ce wannan fuskar ba ta Annabi Isa ba ce, ji su fa. Suka ce wannan kafar ba irin ta Annabi Isa ba ce, ji su fa. Hannun ba na Annabi Isa ba. Rigima ta tashi tun agun. Shubbiha lahum, an rikitar da su a game da Annabi Isa da suke son su kashe, ba su iya ba. Kai jama'a, mu riƙa wa'azi.
Allah ya da aljanna malam.
Allah ya ƙara muku ƙarfin imani.
Kwana.
Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ce al'ulama'u warasatul anbiya, malamai magada annabawa ne. Kullum na zo wannan gurin sai na ce to mu almajiran malamai, mu ma muna cikin wannan gadar. Haka ne? To mu zo nan, mu zo nan Jos. Ko wani mugun gwamna ya ce a ji a kashe ni. Kun tuna an yi haka? Ya ɗauki kuɗin gwamnati ya nemi arna, ya ce ku ɗauko hotonsa a ji a musu training su gan shi, dan ranar Idi in zo kar su je su kashe wani su ce shi ne. Aka gama training, mu ba mu sani. Wa masanin gaibu? Allah, Allah ne.
Allah ya kara ma lafiya.
قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله وما يشعرون أيان يبعثون.
إلا الله وما يشعرون أيان يبعثون.
Duk wanda yake ce ya san gaibu, wani mugun kafirin boka ko wani mugun kafirin ɗan damfara ko wani mugun ɗan ɗariƙa ko wani mugun Shi'a ko wani lalacaccen ɗan Izala, duk wanda ya zo ya ce maka ya san gaibu, kafiri ne, ya yi faɗa da Allah. Don Allah ya faɗa nassan a cikin Alƙur'ani, littafin Allah, zancen Allah wanda ɓarna ba ta zuwa ga Alƙur'ani gabansa da baya, ya ce wa cikamakin annaba, shugaban manzanni, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kul, Annabi Muhammad, ka gaya wa duniya duka, la ya'lamu man fi samawati wal ardi al ghaiba illa Allah. Kace wanda suke rayuwa a sama da masu rayuwa a ƙasa, ka ce ba wanda ya san gaibu, in ji Allah. Masanin gaibu illallah, sai Allah.
Allah ya kara ma lafiya.
To sai ɗan damfara ya ce maka ya san gaibu, tsinannu marasa albarka. Ku tuna rigimar da muka yi da Shi'a da 'yan ɗariƙa da bokaye irin su Guru Maharaj masu shan jinin mutane, sai suna nemi jahilan 'yan siyasa. Wani ma yana janjaba sallah, sha sha sha. Me shashancinsa? Yadda da boka da ya zama sallarsa janjabawa ce ba ta gaskiya ba. Da na zo muna ce mu zaɓi mai gaskiya. Buhari ya samu shaidar yana da gaskiya a wajen abokansa, a wajen gyatumarsa, a wajen mutanensu, A wajen Obasanjo, a wajen waye-waye, a wajen su Janaral Babangida, da duk sun ce Buhari na da gaskiya. Na ce jama'a ku zo nan, tunda an zo sun ce ga mai gaskiya. To mu a cikin Alkur'ani Allah ya ce
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين.
Allah ya faɗi a cikin Alkur'ani, ku je ku karanta, ko in ana karantawa ku tsaya ku ji. Allah ya kira masu imani, ba kafirai ba fa. Allah ya kira masu imani, ba fa Yahudawa ba. Allah ya kira masu imani, ba fa arnan dodo ba, ba arnan da suke cewa Allah uku ne cikin ɗaya ba. Masu imani Allah ce ya ayyuhal ladina amanu ittaqullah, ku tsare dokokin Allah, mu yi tauhidi banda shirka, mu yi gaskiya banda ƙarya, mu yi adalci banda zalunci, mu yi tausayi banda bushewar zuciya, mu yi kyauta don Allah banda rowa. Ittaqullaha. Zaman duniya ga kunan da nagari da mugu, in an zo ana ce ku taho, ku taho, makaryaci ya tashi yana kiran mutane, kar mu bi shi. Mayaudari ya tashi yana kiran mutane, kar mu bi shi. Mai gaskiya ya kira, mu bi shi. Ina hujjanmu? Allah ne ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin.
Allah ya kara ma lafiya.
Ya ku masu imani, ku tsare dokokin Allah. In an zo za a kowa nasa ya nasa. To ya musulmi, ku kasance ma'as sadiqina, tare da masu gaskiya. To zuciya ba wanda ya santa sai Allah. Idan muka ga duk mutane sun ba da shaida wana na da gaskiya, to shikenan mu zahirin muka sani, sai mu bugurin gaskiya. Ban kira ku zamanin zaɓen Buhari ba? Ban ce muku hatta makiyansa sun ce yana da gaskiya ba? Ai sun yi asakala da wani shugaban ƙasa, ya ce an kulle shi, ji Buhari, ya ce haka siddan, ya ce sai gyatumarsa ta rasu, ya ce sai ya ce a bashi ya ganta. Sai masu mulkin lokacin ka ce an ƙi ji shi ba. Ganon tsakanin aboki da aboki, mu ba sai abin da mutum ya faɗa ba, ya ce an mar haka, in ji shi. Sai muka tashi a majalisar mu ta Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, muka ce to tunda kowa musulmi ne a cikinsu, da shi da wane, Malam Sa'idu, malam wane, malam wane, muka haɗa su da ce ku je dan Allah ku ba su haƙuri su daidaita. Kuma sun je. Da suka je gurin Buhari suka ce kai haƙuri, ya ce ga abin faɗa ka masa. Suka ce ka yafe. Sai suka ce, sai ce to, suka ce mai yafiya Allah yana son sa. Sai ce to na yafe. Sai ce amma ina so ku riƙe wani abu, amma ba zan manta ba. Ya ce yafewa na yafe, manta ba zan manta ba. Haka ya faɗa. To wanda suka yi wannan asakalar da shi sai ya ce Buhari mai gaskiya ne. Yawa shahidal anamu bi fadlihi hatta al'ida wal fadlu ma shahidat bihi al'ada'u. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, duk da haushin da kafirai, fasikai, mushrikai suke ji nasa, sai da suka ba da shaida duk duniya ba mai gaskiya kamar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, duk duniya ba mai ilimi kamar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, duk duniya ba mai tausayi kamar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kowa ya ba da wannan shaidar, hatta al'ida, har masu gaba da shi. To aka ce da wane da wane akwai gaba ba a shiri, sai mutumin nan da ba a shiri ya ce wannan mai gaskiya ne. To shahidal anamu bi fadlihi hatta al'ida. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, talikai duka sun ba da shaida shine akan gaba wajen alherin duniya da lahira. Kowa da kowa ya ce hatta al'ida, har masu gaba da shi. To ga kuwa fifikon Annabi ya riga ya tabbata, ba mai musu.
Wal fadalu ma shahidat bihil a'da'u. Fifiko shine da aka ja aka ja, kowa ya ba da shaida, har makiya. To kuna ji? Na ce a zaɓi Buhari a lokacin nan ko ban ce ba? Na kawo muku wannan ayar ko ban kawo ba? Mun zaɓe shi ko ban zaɓe shi ba? Shi'a sun ce a zaɓe shi? Sun yanka baƙin sa da sauransu, suna tsafi. Da ya fara zazzaɓi ya tafi ƙasashen Turai, suka ce ba zai dawo ba. Sun yi tattaki sun ce kar ya dawo. Wa yake ba da rayuwa? Wa yake karɓar rayuwa? Wa yake nufa kafin a yi ciwo? Wa yake warkar da bayi? Sai mu kuma muka zo muka yi, na zo nan mun nace muku mu roƙa mar Allah, Allah ka warkar da Buhari, Allah ka dawo da shi gida. Mu mun yi, su sun yi. In ba a yi ba ku ce ba a yi ba. Ya dawo ɗin? Wa ya dawo da shi? Ya warke ɗin? Wa ya warkar da shi? Mu namu addu'a, amsawa da zartarwa na Allah. To da wanda suka ce ai yanke yanke kar ya dawo dan ya mutu, yan ɗariƙo da shugabansu a gabar da mu nan, da mu da muka ce Allah ka dawo da shi. To da ya dawo ɗin, addu'ar wa aka karɓa? Dabarar mu ce? Za a nuna wa Allah kuɗi ne? Ko za a iya buɗe wa Ubangiji ido a ce sai ya yi? Shi ne fa'alun lima yuridu, mai aikata abin da yake nufi, ba mai sa Allah, ba mai hana Allah. To tun da ba lokaci, kan dogon saurayin nan ya taso, jama'a mai addu'a. Allah gashi an ja daga. Muslim Muslim. Allah ka baiwa Muslim Muslim nasarar cin zaɓe. Muna roƙonka ya Allah. Allah ka zaunar da Najeriya lafiya. Ya Allah, wanda ba su gane ba, Allah ka sa su gane. Ya Allah, wanda suka zo suka kira mu da Muslim Muslim, Allah ka sa su yi Muslim Muslim din na gaskiya. Da abin da suke yi wanda ya saba Islam din, Allah ka keɓo su, ka dawo da su kan gaskiya. Allah ka sa ƙuri'an mu ta yi nasara. Sai ku je ku kai ni ƙara kuma. Ah, to ina yi addu'a. Na ce Allah sa Muslim Muslim ya ci. Dan Allah, wanda bai yadda ba na isan sa shi. To dan Allah jama'a, ku yadda ku zo mu zaɓi Muslim Muslim. Allah ka daidaita wayannan shugabanni namu. Allah, wanda yake yankan baya ya nuna yana tare da su, ashe ƙarya yake yi. To Allah ka keɓo shi. Domin in an je wani guri za mu yi wata babba addu'a. Kuna ji? Sukan musulunci ƙaramar musifa ce. Zama ku lura da wani abu fa. Wata rana da aka zo wata matsaya a nan, sai na ce mu yi addu'a. Na ce ya Allah, tun mai sukan mu akan musulunci, mai mana munafunci da dungu, ya Allah, komai ƙarancin rufin asiri kar kamar. Na taɓa faɗa. Sai magoya ba su suna ce ai shi bai ce ba ruwansa da musulunci ba. To sai ya zo ya faɗa da bakinsa. To nan asiri. Ya Allah, duk wani munafiki, komai ƙarancin rufin asiri, Allah in ka san ba mai tuba ba ne, Allah tona musu asiri. Allah ka zauna da Najeriya lafiya. Allah ka hana mu subul da baka. Jama'a, wane ne ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum? Allah, Allah ne. Wani mai hankali ne zai ce ya fi ƙarfin addu'a? Allah ka keɓo bayi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.
Ci gaba da kallon tashar Al-Irshad don kwankwaɗon madarar sunna babu gaurayi.
Sahalan College of Health Science and Technology, Jos, makarantar koyar da ilimin kiwon lafiya, ke sanar da al'umma cewa ta fara sai da fom ɗin shiga makarantar akan kuɗi ₦6,000 kacal. Makarantar na horar da ɗalibai a fannoni kamar haka: Diploma a Medical Imaging, Diploma a Health Information Technician, Diploma a Medical Lab Technician, Diploma a Community Health, Certificate a Junior Community Health, Abridgment Program ga ɗaliban da suka yi Professional Diploma suke son samun aiki ko gurbin karatun digiri ko HND a jami'a ko monotechnic a Najeriya har ma da ƙasashen waje. Horaswa ta musamman don dogaro da kai a fannoni kamar haka: Unguwar zoma, girki, ɗinki, kwalliya, fasahar kiwon zamani. Muna da sahalewar manyan asibitoci don tura ɗaliban mu ƙaro ilimi a aikace, wato clinical practical. Makarantar Sahalan ta tanadi kayan koyar da ɗalibai na musamman. Muna nan a adireshinmu na makarantar da ke namba ta 102 titin hanyar Farin Gada, daura da Jami'ar Jos, ko kuma a adireshin makarantar na dindindin da ke Zakaliyo Babale, daura da filin Polo Malco, Bauchi Road, Jos. Domin ƙarin bayani za a iya kiran waɗannan lambobin: 08032905985 ko 08063671435 ko 08037526909. Sahalan College of Health Science and Technology, Jos.